Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce kuɗaɗen da ake turawa jihar Kano ya ruɓanya akan yadda ake turawa a lokacin da yana gwamna a jihar. Sanata Barau Jibrin ya ɗauki nauyin karatun ɗalibai a jami'o'i daban-daban na gida da ƙetare sama da 3,000 a Kano. Hukumar tsaron fararen hula da kare kadarorin gwamnati ta NSCDC ta fara bincike kan wani hari da aka kai wa wani ɗalibi a jihar Jigawa. Yayin da jami'ar tarayya ta BUK a Kano ta sallami wasu ɗalibai bayan samun su da maguɗin jarrabawa. An yi bikin yaye sabbin jami'an hukumar shige da fice a Kano. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana a yau muna Lahadi 6 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Abdullahi Ganduje ya ce kuɗin da ake turawa jihar Kano a yanzu ya zarce wanda ake samu a lokacin yana gwamna a jihar. A cewar Ganduje, kuɗin da gwamnatin tarayya ke turawa jihar Kano a matsayin kasanta a yanzu na tsawon watanni 6 sun ninka wato su aka tura masa tsawon shekaru 8. Ganduje ya bayyana haka ne yayin wata ganawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC kan batun cire tallafin man fetur wanda aka yi a fadar shugaban ƙasa. A cewarsa, babu mafita illa cire tallafin man fetur duk da cewar akwai raɗaɗi wanda yake tattare da shi, amma babu yadda za a yi, a dole sai an cire. Ganduje ya ce zai iya bugar ƙirji kuma kowanne gwamna zai iya tabbatarwa cewar kuɗaɗen da ake turawa jihohi da ƙananan hukumomi a yanzu ya ruɓanya har sau uku. Ya ce babu yadda za a yi gwamnatin yanzu ta haɗa kai da tashi domin kuɗaɗen da ake turawa jihohi da ƙananan hukumomi a yanzu ya ninka wanda ake turawa a lokacinsa har sau uku. A nan kuma Sanata Barau I Jibrin mai wakiltar Kano ta Arewa ya ɗauki nauyin ɗalibai karatu a makarantu, wato a manyan makarantu na Kano da wasu jihohi har ma da ƙetare da suka zarce 3,000 domin yin karatu a mataki daban-daban. An ɗauki ɗaliban ne daga sassan jihar Kano na shiyoyi uku na jihar. A wani rubutu da ƙwararren ɗan jaridan nan Malam Abba Anwar ya wallafa, ya nuna yadda Sanata Barau ya zama gatan ilimi a jihar Kano tun daga lokacin mulkin soja, lokacin Kanar Sani Bello. Sanatan ya ɗauki nauyin karatun ɗaliban da wasu daga ciki za su karanci fannin kimiyya da fasaha kamar Artificial Intelligence, Robotic Technology, Cyber Security, Data Science, Information Technology, Software Engineering, Exploration, wato Hydrogeology and Environmental Geology, Oil and Gas Operation, Applied Geophysics, Climate Change and Management da kuma Mechatronics and Intelligence System. Waɗannan ɓangarori dai za su samar da ƙwararrun injiniyoyi da za a yi alfahari da su a Kano da ma ƙasa baki ɗaya a nan gaba. An ɗauki nauyin karatun ɗaliban ne a jami'o'i daban-daban kamar Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Jami'ar Bayero da ke Kano, Jami'ar Tarayya ta Dutsin-Ma a Katsina da wasu jami'o'i na gida da ƙetare. Haka kuma ɗaliban za su karanci fannin digiri na farko, yayin da wasu za su karanci sama da haka. Sannan an ɗauke su ne ba tare da nuna bambancin jam'iyya ko siyasa ba. A rubutun na Malam Abba Anwar ya bayyana cewar a kwanakin baya ma aka yi bikin wasu sabbin ɗalibai da sanatan ya ɗauki nauyin karatunsu a Jami'ar Bayero ta Kano su 1,000, kuma kowannensu za a kashe masa sama da naira 800,000. Ya buga misali ga yadda Kanar Sani Bello, tsohon gwamnan Kano a mulkin soja, ya samar da makarantun kimiyya na Dawakin Tofa da Dawakin Kudu wanda suka samar da ƙwararrun injiniyoyi da ake alfahari da su, sai dai ya yi zargin tun daga wancan lokaci ake samun koma baya ɓangaren ilimi, sai yanzu da Sanata Barau yake farfaɗo da ɓangaren ba tare da nuna ɓangaranci na siyasa ba. Hukumar tsaron fararen hula da kare kadarorin gwamnati a Najeriya NSCDC ta ce ta ƙaddamar da bincike tare da wato domin farautar wasu mutane da ake zargi sun ci zarafin wani ɗalibi a jihar Jigawa. Wasu da ake zargi wato wasu mutane ne dai suka farwa ɗakin kwanan ɗalibin mai suna Bilyaminu Usman da ke karatu a kwalejin fasaha ta Haɗeja. Mutanen dai da suka kai hari ɗakin kwanan ɗalibin sun je ne da makamai kuma suka ƙwace wayoyinsa da sauran kayan amfani. Mai magana da yawun hukumar a jihar Jigawa, Badruddin Tijjani, ya tabbatar da haka a yau Lahadi. Ya ce tuni suka duƙufa domin gudanar da bincike mai zurfi a kai da kuma farautar waɗanda ake zargi. Lamarin ya faru a ranar Alhamis a ɗakin kwanan ɗaliban da ke kan titin Haɗeja zuwa Malam Madori. Ko da aka tuntuɓe shi ko zuwa yanzu an kama wasu mutane da ake zargi, ya ce ba a kama kowa ba, amma suna kan bincike domin ganin an kama waɗanda suke da hannu a kai. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar shige da fice a Najeriya ta tabbatar da aniyarta na ci gaba da tsare iyakokin Najeriya. Shugabar hukumar a Najeriya ce ta tabbatar da haka a yayin bikin yaye sabbin jami'an da aka horas wanda aka yi bikin a Kano. Ga wannan rahoton.
Hukumar shige da fice a Najeriya ta jaddada aniyar ci gaba da tsaron iyakokin shige da fice na ƙasar ta hanyar inganta ayyukan su da amfani da fasahar zamani. Shugabar hukumar a Najeriya, Kemi Nanna da fice, ta bayyana haka a yayin bikin yaye sabbin jami'an da suka kammala samun horo karo na 50 da aka yi yau Asabar a Kano. Ta ce a halin yanzu sun mayar da hankali wajen bunƙasa fasahar zamani da ingantattun kayan aiki na zamani ta yadda za a ci gaba da samun tsaro a iyakokin ƙasar.
We are retooling our structure through the e-border project and other strategic initiatives, which require massive deployment of both skilled and human capital and also ICT infrastructures.
Shugabar ta miƙa godiyarta ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sahale musu wajen ƙarfafawa hukumar gwiwa da kayan aiki domin inganta aikinsu.
I must profoundly appreciate His Excellency President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, GCFR, President, Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, and the Honorable Minister of Interior, Dr. Olubunmi Tunji-Ojo, for their steadfast support, not from cadets to officers, but from aspiration to responsibility. I trust that you are leaving this institution equipped not only with knowledge and skills, but also with values, discipline, and ethos that define service to our great nation.
Haka kuma ta hori sabbin jami'an da su kasance masu bin dokokin aiki da zama jakadu na gari a duk inda suka tsinci kansu. Da yake jawabi a wajen taron yaye sabbin jami'an, ministan harkokin cikin gida Mr. Olubunmi Tunji Ojo, wanda ya samu wakilcin sakataren hukumomin kashe gobara, tsaron fararen hula, gidajen ajiya da gyaran hali da hukumar shige da fice, Manjo Janar Abdulmalik Jibril mai ritaya, ya ce a halin yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu ya mayar da hankali ne wajen inganta harkokin tsaron ƙarƙashin shirin nan na sabunta fata, wanda ya tattara fofi domin ciyar.
I wish to speak not about celebration, but about transformation in consonance with the renewed hope agenda of Mr. President. We are at the threshold of a new era in the migration management, an area defined by digital innovation, operational efficiency, and citizen-centric service delivery.
Sannan ya ce shugaban ya taimaka wa hukumar wajen ganin ta sauya zuwa mataki na zamani ta hanyar samar da kayan aiki da kuma amfani da fasahar zamani.
These reforms are not just technological upgrade, they are a reflection of our vision for a smarter, more secure, and more service-oriented immigration system.
Haka kuma ya gode wa gwamnatin jihar Kano da ta taimaka wajen ganin an ci gaba da samun nasara a hukumar, musamman wajen baiwa sabbin jami'an horo. An gudanar da bikin ne a yau Asabar a makarantar horas da jami'an hukumar shige da fice da ke Kano, wanda ya samu halartar wakilin gwamnan jihar Kano da shugabannin hukumomin tsaro a mataki daban-daban. An gudanar da taron ƙarƙashin kwamandan makarantar horas da jami'an ACG IA Ozigi, wanda ya hori sabbin jami'an da su kasance masu tuna cewar yaye su da aka yi a ranar ba yana nufin sun zo ƙarshen aikin ba, su ƙaddara shine mafari na ganin sun gudanar da aiki cikin gaskiya, jajircewa da amana kamar yadda aka ɗora musu, domin ya zamto an yi alfahari da su a nan gaba.
Your new role, always remember that this graduation is not the end, but the beginning. Uphold the highest standard, serve with humility, lead with honor, and continue to grow as professionals and as individuals. The trust placed on you is great. Rise to it.
The Fourth Guard is commanded by 18th day of November 1995. The cadet hails from Keffi local government area of Nasarawa State. He attended Nasarawa.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. To madalla, barkanmu da dawowa. A nan kuma jami'ar tarayya ta Bayero a Kano ta sallami ɗalibai sama da 50 waɗanda suka wato aka samu da zargin maguɗin jarrabawa. An kori ɗaliban waɗanda suka kai su 57 bayan samunsu da maguɗin jarrabawa a makarantar. A wani zama da mahukuntan jami'ar suka yi a ranar 10 ga watan Satumba, suka yanke shawarar sallamar ɗaliban waɗanda aka samu da satar jarrabawar. A wata sanarwa da daraktan gudanarwar jarrabawa, tattara bayanai da bayar da gurbin karatu a jami'ar, Malam Aminu Wada Kurawa ya fitar, ya ce waɗanda lamarin ya shafa sun fito ne daga ɓangare daban-daban na makarantar. Sai dai akwai waɗansu waɗanda ba a kai ga yanke hukunci na ƙarshe kan matakin da za a ɗauka a kansu ba, yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike kafin ɗaukar mataki na gaba. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.